Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da ba laifin mutum na kafirci ba ne ma, ko da na zalunci ne, a ranar kiyama haka mutum zai ɗauko abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa mutane matsayi na gwamnati, wannan ba shi minista, wannan ba shi kwamishina, wannan ba shi mai kula da kaza, wannan ba shi mai kula da kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku tsaya ku ji, ba kawai kuna murna akan an baka matsayi kaza ba. Ya ce duk abin da ka ɗauka na gwamnati, saniya, ya ce haka za ka zo da ita tana mo a bayanka, kowa yana ji. In guda ɗaya ka ɗauka, in 100 ka ɗauka, haka za ka zo da su a bayanka. Aushatun tai'a, ko tinkiya da ka ɗauka na kayan gwamnati ka sata, haka za ka ɗauko shi yana ƙara, ko akuya tana maka ƙara a baya, tana tona maka asiri, ko raƙumin da ka ɗauka. Ya ce wallahi bari in gaya muku, ko allura mutum ya sata, ya ce wallahi sai ya zo da shi ranar kiyama. Sai wani ya zo ya ce ya Rasulullah, in dai abin da tsanani haka, har allura ma ba wani dan a dan daga kafa. Ya ce to wallahi ga matsayin ka, na ajiye kujerata. Manzon Allah sai ya ce sai dai ka sauka akan kujeranka. Ina maimaitawa, ko dan allura ka sata, ranar kiyama sai ka zo da shi. Saboda masu matsayi su ji tsoron Allah. Kowane irin matsayi ne, ka isar da shi. Addil amanata ila man tamana, iya amanar da aka baka ka isar. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Duk abin da aka baka na kayan gwamnati ko na kayan amana, ba na gwamnati ba, na wata ƙungiya da aka baku ku riƙe, wanda kai ne treasurer, kana riƙe da shi, ko kuma kai ne custodian, kai ne kake ajiye da kayan, ko kayan masallaci, ko kayan makarantar islamiyya, ko kayan wane ne na wanda kuka haɗu da waɗansu, ko aka baka ajiya ka ajiye, to kar ka ci ko kaɗan daga ciki, ko allura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko allura wallahi sai ka biya a ranar kiyama. Haka kuma mutumin da yake cuwacuwan filaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum manik tatafa shibran min al-ardi, duk mutumin da ya ci fili ko da gwargwadon taki ɗaya ne haka, ya ce ranar kiyama haka za a tawwaqahu Allahu iyahu min sab'i aradin, haka za a tono ƙasan tun daga nan kan tudu har zuwa ƙasa ta bakwai, sai a tara shi a matsayin ƙasa. Nan fa iya nan ne, sai a tara iya ƙasan, kana ji tifa nawa ne, har zuwa ƙasa ta bakwai sai a ɗora maka. To wani kuma ba haka kawai ya ci ba, wani ya ci inci nawa, wani ya ci fegi nawa, wani ya ci gida nawa. Wani na mutum ɗaya ya ci shine za a masa haka. Wanda ya ci na mutum miliyan 4 fa, adadin mutanen jiha guda, filaye ya ci, wallahi haka zai zo da shi ranar kiyama. Kar ka ɗauka tatsuniya ne, ba labari ba ne, magana ce Allah yake faɗa na gaskiya, wanda ko ka yarda ko baka yarda ba, hatta idza ja'atuhum sa'atu baghta, zai zo kwatsam kuma zaka ga ana yin hakan. Yanda kuke kallo na yanzu, wallahi za ku fi kallon hakan a idon ku a ranar kiyama. Duk wanda ya zalunci haka zai zo da shi a gadon bayansa. Yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Nauyin abin da ka ɗauka haka za ka ɗauka a bayanka.